Assalamu alaikum, to barkanku da warhaka. Da Allah mutum sabon zuwa ne na wannan channel namu, ya danna ya yi subscribe na channel namu, ya sharing kuma a mana liking da Allah. Sannan kar a manta a danna ƙararrawa saboda samun sabbin bidiyoyin da zamu yi nan gaba. Kuma kar a manta a dinga yin comment, wato duk masu tambaya da kuma neman ƙarin bayani ko shawari, da Allah muna sauraron su a ɓangaren comment section. So yau za mu nuna mutane yadda mutum zai yi swapping na Pi nashi zuwa wani coins, amma wannan ɓangaren testnet dai, ba mainnet ba. Abinda mutum zai yi shine, na farko zai shiga cikin Pi browser nashi. In ya shiga cikin Pi browser, sai ya shiga ɓangaren wallet. Ya shiga ɓangaren wallet, abinda za ka yi shine a sama nan, gashi nan za ku gani na danna nawa, akwai mainnet, akwai kuma testnet. To ɓangaren testnet ɗin nan, nan mutum zai shiga, ba mainnet ba. Mutane su riƙe wannan wurin, ɓangaren testnet. Ka shiga testnet, za su baka coins kyauta guda wato ainihin guda 100. To da shi ne za ka yi amfani ka yi testnet na ka yi gwajin wannan swapping ɗin kafin mainnet ɗin ya fito. So in ka danna ɓangaren testnet, gashi nan mun shiga, muna da coins na testnet guda 89. To abinda mutum zai yi shine, ƙasa nan wurin kun lura, gashi nan ga home, ga kuma pay and request, ga kuma tokens. Sai mu danna ɓangaren tokens na. To mun shiga ɓangaren tokens, in mutum bai taɓa yin swapping ba, zai zo ya fara shiga wannan wurin manage ɗin nan ne. Gashi nan settings na a nan wurin, gashi nan manage. To mutum ya shiga wa'annan coins ɗin guda biyun nan, sai mutum ya kunna su, guda uku nan, sai mutum ya kunna su nan wurin. Mutum ya tabbatar da ya kunna nan, ya kunna nan zai yi good kamar yadda kuka gani a nan. To ka tabbatar da ka kunna su, sai mutum sai ya dawo baya, ya dawo pejin sa na nan wurin. To ka zo pejin ka, abinda za ka yi shine za ka zo sai ka shiga ɓangaren swap. Gashi nan a sama nan, gashi nan na ga swap, ga exchange, ga liquidity pool, ga kuma manage. Inda muka shiga muka kunna coins namu, sai mu shiga ɓangaren swap ɗin nan. Muna shiga ɓangaren swap, za ku ga gashi nan layi guda biyu. Na farko ga ɓangaren sell, ga kuma buy. To wurin wannan sell ɗin za mu ce to okay, za mu danna Pi namu. Gashi nan Pi, gashi nan testnet, Pi testnet, ba mainnet ba, Pi testnet. To ɓangaren ƙasa kuma nan wurin buy ɗin shine shi kuma coins ɗin da kake son zaka canja Pi naka zuwa wannan coins ɗin. Sai mu danna cikin shi. To gashi nan wayannan coins ɗin da muka kunna, ga su Pizza token, ga su shrimp swap ɗin nan. To sai mu ce okay, to yanzu bari mu danna wannan Pizza token ne. Muna son za mu canja Pi namu zuwa Pizza tokens. To a ƙasan wannan Pi testnet ɗin nan za ku gani ga wurin inda za ka saka amount ɗin da kake so na Pi. So sai mu ce okay, to yanzu muna son kaman Pi guda 10, muna son za mu canja shi zuwa wannan Pizza token ne. In ka danna Pi naka guda 10, sai ka danna next a jikin wayanka. To kana dannawa, sai ka jira zai searching, zai nuna maka adadin coins ɗin da zai baka. Gashi na a ƙasan wannan Pizza token ɗin, gashi nan kun ga 0.2. In za ka canja Pi naka guda 10, zai baka 0.2 na Pizza tokens. So in mun tabbatar da ya lalle hakan muna son za mu yi swapping nashi zuwa wannan Pizza token ne, sai mu danna a ƙasa nan, gashi nan ya nuna mana review, gashi nan nan, sai mu danna review. Muna danna review, to ga bayanan nan ya kawo mana cewa muna son za mu swapping Pi guda 10 zuwa wato ainihin Pizza token. Sannan a ƙasa mun duba ga kuma transaction fee da za su ɗauka, za su ɗau 0.01 na Pi wanda za mu yi transaction token namu. Sannan a ƙasan wurin su confirm swap ɗin nan, a ƙasa wurin confirm swap, gashi nan nan za ku ga ga time yana tafiya. To wannan time ɗin yana nuna wato ainihin changing rate ne. In mutum ya bari wannan time ɗin ya tafi ya ƙare ba tare da ya yi swapping ba, to canjin wannan wato ainihin swapping rate ɗin zai iya sauyawa a koda yaushe. Don mutum ya tabbatar da cewa komai nashi ya danna, sai ya danna kan wannan swap ɗin. Kana danna kan wannan swap ɗin, sai ka ɗan jira. Kana jira, zai nuna maka confirm da cewa ka riga da ka yi swapping Pi naka zuwa tokens ɗin da kake so. Gashi nan. To okay, ya nuna mana successful, sai mu yi confirm. To gashi nan nan kun gan shi, tokens gashi nan, Pizza tokens gashi nan 0.2. Wato ainihin mun yi swapping na Pi guda 10 zuwa Pizza token, sun ba mu 0.2, amma wannan testnet ne, ba mainnet ba. Mutane su riƙe wannan ɓangare din. Testnet, in ka zo yin abun, kar mutum ya yi amfani da mainnet nashi, testnet. Kuma na ce za su ba mutum coins guda 100 kamar yadda suke bayarwa dama, za su ba coins guda 100, amma na testnet ne wannan, ba mainnet ba. Yadda za ka gwaji ne ka koyi yadda ake yin abun kafin asalin mainnet nashi ya fito. So a bidiyon mu na gaba za mu nuna mutane yadda mutum zai yi exchange.
Gashi nan, ga exchange, ga liquidity pool. So za mu nuna mutane yadda zai za mutum zai yi insha Allah. So don haka mutane, kar a manta a yi subscribing na wannan channel din, sannan a danna ƙararrawa saboda mun yi wannan bidiyon mutum ya samu. A mana like kuma please a mana sharing na wannan bidiyo din. Sannan masu tambaya ko neman ƙarin bayani, mu haɗu da ku a comment section.